Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Yau insha Allahu bayani na a taƙaice na yi shi ne a kan mutanen da suke kawo ƙorafin cewa suna yawan yin amfani da magani kuma baya tasiri a jikinsu. Za ka ji wasu suna cewa, wasu ma har misali suke bayarwa, suna cewa maganin da ka ba wa wani ya yi masa aiki ba lallai ya yi wa wani ba. Mafi yawa ana samun irin wannan. Eh, akwai haka ɗin, amma kuma idan har ka ga irin haka tana faruwa, dole akwai wata matsala. Mene ne matsalar da take kawowa mutum in ya yi amfani da magani baya tasiri a jikinsa? Hakan yana faruwa ne sabida raunin garkuwar jiki. Idan mutum, kowane ɗan adam yana da garkuwar jiki, wato wasu ƙwayoyin halitta ne da suke cikin jinin mutum wanda suke yaƙi da ƙwayoyin cuta. Duk sanda ƙwayar cuta ta shiga jikinka, su za su yaƙe ta su kashe ta. Wannan shi ne abin da ake nufi da wato garkuwar jiki. Kowane mutum yana da shi. Idan mutum ya samu matsalar garkuwar jiki, to an samu matsala. Shi ya sa mutane da suke fama da lalurar HIV, za ka ji an ce suna ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Wannan shi ne. Don haka duk magungunan da ake bayarwa ana bayarwa ne domin su ƙarfafa garkuwar jikin. In garkuwar jikinka ta ƙarfafa, ba za ta bar cutar ta yi tasiri a cikin jikin mutum ba. Sabida haka idan mutum ya kasance garkuwar jikinsa ta yi rauni, to tabbas magunguna za su zamana ba su fiye yin tasiri a jikinsa ba. Domin kuwa cututtukan sun riga sun ci ƙarfinsa, sun yaɗu fiye da yanda ake buƙata. Cututtuka sun yaɗu a jikin mutum fiye da wanda ba shi da irin wannan matsalar ta raunin garkuwar jiki. Idan ka samu kanka a cikin irin wannan yanayin, akwai hanyoyi masu sauƙi da ake kawar da irin wannan matsalar. Daga cikin irin hanyar da ake ƙarfafa garkuwar jiki shi ne yawan amfani da zogale. Zogale dai irin namu wanda ake kira da Turanci moringa. Ka riƙa yin kwaɗonsa ko kana dafawa a cikin abincinka, ko kuma a riƙa tafasawa ana tace ruwan ana sha da zuma. Yana da tasirin gaske wajen kare garkuwar jiki tare da ƙarfafa garkuwar jiki wajen kashe ƙwayoyin cuta da yardar Allah. Haka kuma bayan zogale akwai abubuwa da dama waɗanda suke ƙarfafa garkuwar jikin mutum. Daga ciki akwai hatsi, wato gero. Idan mutum yana yawan ta'ammali da gero, shan fura, shan kunu, shan koko, ko kuma tuwo na gero ko buski, duka irin waɗannan suna ƙarfafa garkuwar jikin mutum fiye da yanda yake zato. Bayan haka kuma daga cikin irin abubuwan da suke ƙarfafa garkuwar jikin mutum akwai ganyen gwanda. Akan iya daka shi, idan ɗanye ne kuma a kirɓa, a sa ruwa a tace a riƙa sha. Yana ƙarfafa garkuwar jikin mutum, ya yi boosting ɗinta, ya zamana ta haɓaka, garkuwar jikin mutum ta haɓaka sosai yanda ya kamata.
Bayan wannan akwai abubuwa da yawa, amma waɗannan su ne abubuwan da suke kusa da mutane waɗanda ba za su yi wahalar samu ba. Waɗannan su ne bayanan da nake da su a yau akan wannan lalura ta rashin tasirin magani a jikin mutum a sanadiyyar rashin ƙarfin garkuwar jiki. Don haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.